Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Bello ne? Bismillah.
Gidan yana?
Eh, yana nan. Ina yini? Na gajiya. Ya gida, lafiya ƙalau.
Ya shiga wanka ne?
Wala ya shiga wanka. Daman ina son ganin ka.
To, lafiya?
Akwai abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Ba zaman lafiya. Ko da yaushe ba ma samun jituwa da mijina saboda kana zuwa kana ɗaukan man miji cikin dare kuna tafiya yawo. To wallahi, wallahi ina faɗa maka. Ka san dai kai da mu na mata. Wallahi idan na haɗa maka tugun mu na mata sai ka gwammace da baka taɓa sanin mijina ba.
Haba mai. Me ya safi haka? Kar fa ki manta babu wata alaƙa tsakanina da mijinki illa ta abokantaka da aminta.
Abota to na yanke ta. In dai ba so kake ka shiga cikin wannan halin ba, wallahi na faɗa maka. Dan zan iya cewa nema na kake, kaga idan nace kana nema na halaka da kai ta yanke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Oke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baka san ni ba kenan. Saboda duk wasu fitintunu da suke faruwa a cikin gidan nan kai kake zuwa kake janyo wa miji. To daga wannan ya zama ƙarshe. Ba za ku tashi fita ba sai ƙarfe 8, ƙarfe 9, lokacin da mace za ta zauna da mijinta, si fira, si raha, si shawarwari, sai dai ka ɗauke min shi ku tafi. Kullum to ba zan taɓa amincewa ba, na faɗa maka. Wallahi, wallahi na gaya maka. Don wallahi zan haɗa maka bala'in da ba za ka taɓa kwance shi ba, wallahi. Na faɗa maka.
Shin mai gidan ki bari ya fito mana?
Oh, ai baya nan ma, na ce ne kawai ka shigo don ya fita.
Ya?
Yes.
Subhanallahi. Haba Maryam. To kinga, in Allah ya so ya yadda. In Allah ya yarda daga yau ba zan ƙara tako cikin gidan nan ba. Sai in har shi ya nemi in shigo, kuma sai na tabbatar yana nan shi ya buɗe min ƙofa.
Da dai ya fiye maka alkhairi. Dan in ba haka ba sai na kunna maka wutar da ba za ka iya kashe ta ba a cikin gidan nan, baka san ni ba kenan. Haba. Wannan fitina haka mutum ba za a bashi ya huta ba. Ko da yaushe ka zo ka ɗauke min sif ka ɗauke min miji, zan ƙara ganin ka shigo cikin gidan nan. Wannan ma ishe ka darasi.
Hello, abokina, ya labari? Lafiya lau, labari yana hannunku ai. Wala ina gida, kai kaɗai kawai nake jira. Kaga na ga har 8 ta. Bello, me zafi haka? Shikenan, ba komai. Bari zan kira Kasim sai zo. Alo Kasim, ya ka fito ne? Eh, ina gida, da Allah ko zaka biyo ka ɗauke ni sai mu wuce. Me ya faru? To shikenan, ba komai. Ba damuwa. Sa abin da zan yi. Mota ta zan je in kai a gyara mun. In aka gyara mun ai shikenan ko? Wannan aboki ba zai mun wulaƙanci ya zo ki ɗaukar ta.
Dalla gafara, wani ban fita ba ne. Duk ba ke kika jawo ba. Duk wanda aka yi magana na ce zo da kin sai ya gaya mun cewa mataka ta yi kaza, mataka ta yi kaza. To bari in gaya miki ki ji, mota ta zan je in kai wa makanike duba mu yanda me yake damun ta. In aka gyara mun na ga wanda ya isa ya hana nan fita. Maryam. Maryam. Ina makullin mota ta?
Makullin mota kuma? Ban gani ba.
Na fito da na shiga wanka na bar shi akan gado kuma na zo na ga bayana.
To ka duba inda ka ajiye, me zan yi da wani makullin mota ne kuma?
Makaho ne ni to da zan aje abun zo in ga ban gan shi ba.
Gaskiya ni ban ga wani makullin mota ba, amma dai ka sake dubawa.
Baki gani ba. To ina mukullin zai shiga?
Ka je ka duba inda ka ajiye mana. In ka san wata ba ka san wata ba.
Maryam. Maryam, gaskiya idan ke kika ɗauki mukullin nan gwara ki fito min da shi, kin ga bana son irin wannan abu.
Na faɗa maka ne ban ɗauka maka makulli ba, wai me son maka da makulli? Ka je ka duba ko ya faɗa ƙarƙashin fulo ko kuma ƙarƙashin gado mana. Me zan yi da wani makullin mota? A'a.
Barin gaya miki, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan mukullin na wajen ki ko zan samu mugun bacin rai da ke a cikin gidan nan. Allah.
Me zan yi maka da wani makullin mota?
To mukulli sai ya kafa ya tafi ne? Ba akan na aje ba akan gadon kicin wani me zaki da mukullin mota ba ki kika
To ni ban sani ba, amma ka duba makullin motan ka, amma ni ban ɗauka maka makullin saboda ban ga abin da zan yi da wani makullin mota ba. Ko da mota ko ba makullin mota zaka tafi inda ka ga dama. Idan ka sa kanka zaka tafi. Saboda ka ni ban ga wani makullin mota ba, ka je ka duba inda ka ajiye.
To shikenan, ai kin san wata baki san wata ba. Malaya. Ne na sani yau bana jin mood ɗin kallon. Na ce bana son kalli bal ɗin nan, ko dole ne?
Na ga kamar ranka ya ɓaci. Don Allah idan ne maka laifi ne ka yi haƙuri. Ko.
Kuma wannan abin da na yi ba wai dan na yi ba ne dan na ɓata maka rai. Burin duk wata mace da ganta tare da mijinta su zauna, su yi nishaɗi, su yi fira, su yi shawarwari. Amma kai kuwa duk baka da wannan lokacin. Kaga ko shi isa kaga wa'innan abubuwan suna faruwa. Amma idan ranka ya ɓaci, dan Allah ka yi haƙuri, sweetheart, ka ji? Ba na yi ba ne dan na ɓata maka rai, ka ji ko? Dan Allah ka yi haƙuri.
Me kike tunani a cikin zuciyarki? Duk wannan tsawon lokacin da aka ɗauka kike ta irin wani abubuwan, tunanin da zuciyarki take gaya miki wani abu ne daban. Zuciyarki na raya miki cewa kawai muna tafiya ne yawon banza, muna zuwa neman mata, ko abokaina suna zuwa nan gidan su ɗauke ni mu tafi neman mata ko wani abu. Tunda nake da ke da na auro ki muka shigo nan, na kawo ki gidan nan, kin taɓa jin wata mace ta kira ni a waya? Kin taɓa ji? Kin taɓa ganin wani abu na mata a tare da ni? Ba komai yasa muke fitan nan, duk wanda kika ga ya shigo gidan nan ya ɗauke ni kallon bal ne. Kin san ba da abin da nake so irin bal. Kallon bal muke tafiya mu je mu. Kin san kuma duk wanda yake yana son bal, yana son ya kalli bal, ba inda yake jin daɗi ya kalli bal in ba a gidan kallon wasa ba, inda da abokansa da jama'a da kowa da kowa. Ko zan je in ɗauko abokai ne mutane mu zo mu cika cikin gidan nan ne, mu zo mu zauna mu ce muna kallon bal. Muna ta ife ife ga makota da sauransu a dinga damun mutane. Amma ku mata ba ku da wani tunani a koda yaushe, kullum sai tunanin mijinku ya fita bai dawo da wuri ba ko wani abu, kawai kuke tunanin kawai ya tafi wajen wata ne.
Ni dai ka yi haƙuri. Ga makullin motarka.
Ina kika gan shi?
A inda ka ajiye mana.
Shikenan, sai ki mai da shi inda kika je kika ɗauka.
Ba za ka ansa ba?
Ai mutumin nan.
Haba da Allah, ba wani kai mutumin nan, haba, haba da Allah. Ai ni ka ɓata min rai wallahi. Kuma dan bana so riƙe ka a cikin zuciyata ne yasa na biyo don zo same ka. Ka san baka kyauta min ba. Kawai in ta kiran ka a waya saboda zaka zo ka ɗauke ni, na nemi kullum mota ta na rasa, ka zo ka ɗauke ni mu tafi gidan wasa, shikenan kawai sai ka ki ɗaukan wayata. Wallahi raina ya ɓaci, ban ji daɗin abin da kai min ba wallahi. Haba da Allah. Wallahi na ji haushi, ba ƙaramin jin haushi ne ba wallahi. Allah.
Bari in gaya maka wani abu. Bari in gaya maka abin da in na gaya maka ba za ka san cewa za ka ji haushi. Ta ya za a yi saboda Allah? Kallon bal kawai muke zuwa, amma matarka sai ta zargi cewar zuwa wani abu muke yi wanda bai dace ba. Bayan kuma cewar kai ne ka koya min kallon bal ɗin nan ma, ni da ba ra'ayina ba ne.
To kuma me kawo zancen matarka ce?
To bari in gaya maka. Na je neman ka gidanka. Na shiga muka gaisa da matarka. Na saki jiki na zauna. Kawai ka san me ta yi min? Matan nan ta kama ni ta dike mun maganganu ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta yi mun wankin babban bargo. Wai ina ɗaukan ka muna tafiya yawo, naga kallon bal ne kawai. To kuma saboda Allah wannan abin sai ya zama fitina tsakanin ni da kai. Ta gama yi min kai ƙarshe ma fa ce min ta yi wallahi tallahi in har ban rabu da kai akan wannan harkar kallon yawace yawacen ba, to wallahi tallahi za ta yi min sharri. Shi yasa abin sai ya razana ni. Na fito a sanyaye, na rasa abin da yake min daɗi. Sai na shiru ban gaya ma ba, na san in ka neme ni ba ganni ba za ka nemo ni a duk inda nake.
Wai me ke damun wannan matan?
Ka gane gaskiya wannan al'amarin muna shiga haƙƙinsu. Bai kamata a ce dalilin kallon bal ya haddasa mana fitina ga iyalanmu ba.
Kuma ya haddasa mana fitina tsakanin ni da kai.
Shikenan. Abinda za a yi kawai shine ma san yadda za mu yi. Abinda ba muna da shi a gidajen. Kawai dai musifa ce dai sai ka je cikin taro ka ya fi daɗi.
Abin ne wai sai ka je A'a. To ina ganin dai gaskiya hakan ya kamata ne mu dinga haƙura. Idan ta rana ce kaga wannan da sauƙi, amma ta daren nan gaskiya muna shiga.
To abinda za a yi.
Ba matsala.
Abinda za mu yi.
Abubuwan ne sai a hankali, ina ɗan gyare-gyare ne ma saboda yaron baya nan ta nake so ne.
Ni ba yanzu kasuwar zan wuce, na ce bari in tsaya in cashe ma tusa.
To ka ji lamarin abu da yake. Shikenan.
To sai ma
Ya wasan jiya?
Ai wasa ni yawa kyau.
Allah ko?
Allah wallahi.
Kai mutumi na.
To jama'a masu kallon mu, kun ga yadda kallon bal ya janyo musu matsaloli.
Gaskiya ne, kuma rashin yin bayani ne, inda da akwai kyakkyawar fahimta cikin kwanciyar hankali na san wannan matsala za ta ƙare.
To.
To wannan shi ake kira da yaƙi da zuciya. Kaɗan kenan aka fara gani, amma a biyo mu a shiri na gaba domin a ga ina muka dosa.
Wallahi idan na haɗa maka tugunmu na mata sai ka gwammace da baka taɓa sanin mijina ba.
Na yi alƙawarin ba zan sake ganin farin ciki na.
Madam, na ga take taken ki a cikin gidan nan kwanan nan gaba ki ɗaya kin rena na a cikin gidan nan.
Wannan zankaɗaɗɗiyar yarinya faratas za ki ce ta kai wa mijinki wai ruwan wanka toilet? Yanda wutan NEPA take haka namiji yake. Baki san sanda za a kawo, baki san sanda za a ɗauke ba.
Ya zama wajibi fa sharuɗan da Allah ya ɗora a kanku na ku kare mutuncin mazajenku da dukiyoyinsu.
Addinin Musulunci bai yadda mata ta ɗauki kayan abinci namiji ta ɗauka ta yi kyauta da shi ba, ba tare da izininsa ba. Wannan haramun ne.